Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyon. So a wannan bidiyon gaskiya na kawo muku albishir mai matuƙar amfani. Wannan abu ne wanda zai taimaka wa graphic designer da muke da su. Duba da cewa duk da cewa wasu suna cewa masu ba sa iya yin design sai sun kalli na wani, ko kuma in an sa su an nuna musu irin wanda za su iya su kwafi komai sannan suke iya yi. To koma dai ya kake yi dai, wannan bidiyon zai taimaka maka sosai domin na kawo maka hanyar da za ka yi amfani da ita ka dinga graphic design ɗinka sosai, kuma offline ce take aiki, ba online za ka yi komai ba. To don haka idan baka yi mana subscribe ba, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai. So kafin dai na muku bayani shine, duba da da yawan ku kun san cewa Microsoft Word ana amfani da shi a kwamfuta ne. So akwai application ɗinsa a Play Store da kuma sauran gurare wadda za ka iya amfani da shi ka yi wannan design ɗin da ake da shi. Ga waɗanda ba su san yadda wannan application ko in ce wannan software take amfani take aiki ba a kwamfuta da irin design ɗin da ake, shi sa na yi muku wani ɗan dabaru wadda zan nuna muku wani abu haka akan shi a YouTube. Ok, kamar yadda kuke gani, abin da ya sa na buɗe a Chrome saboda bana so ya auto play wadda YouTube za su iya ba da matsala kamar yadda kowa ya sani. Kamar yadda kuke gani, wannan shine kaɗan daga cikin design. Babu kalar design ɗin da ba a yi a wannan Microsoft Word ɗin a cikin kwamfuta. So za ku gani ga design design nan kala kala wadda ba sai ka wahala ba kamar yadda kuke yi a PixelLab. Akwai design wanda ban san kala, ban san ma ta ya zan muku bayani ba gaskiya. Su PowerPoint, amma dai mu yanzu a MS Word muke bayani. Kamar yadda kuke gani, wannan kenan wadda na nuna muku shi akan screen ɗin wayata, wadda na ce muku akwai na waya kenan. Kamar yadda kuke gani, idan ka je ka yi bincike akan wannan software a YouTube za ka yi mamakin irin design design da ake da ita. Kuma in kuka kula za ku ga bidiyon ba cika mintuna yayi ba saboda me? Ba wani wahala ne da yin abun ba. Kamar yadda kuke gani, wannan minti 16 ne kawai aka yi design ɗin wannan. To ba kamar irin su CorelDRAW, irin su Photoshop da suke da wahalar fahimta ba ma. Gwara ma CorelDRAW ɗin, amma Photoshop yana da matuƙar wahalar fahimta. So kamar yadda kuke gani, wannan software ce wadda ana aiki da ita a kwamfuta. To wadda shi ne a wannan bidiyon kuma na kawo muku wani sirri mai matuƙar amfani ta hanyar amfani da application ɗin da ake irin wannan ɗin kuma na waya. Ok, abin da bambancin su shine duka abin da ake yi a nan ɗin za ka iya yin a cikin waya. So amma dai wasu abubuwan ne ba za ka ji daɗin shi ba saboda gaskiyar magana an tsaro shi ne tun farko daga akan kwamfuta, amma ana yin komai a waya kamar yadda kuke gani. Bara na muku wannan. So wannan shine application ɗin da za ku yi downloading. Za ka iya zuwa cikin Play Store ka ɗauko shi, maybe ya baka matsala ko ya nuna maka irin su kamar wancan ɗin na kwamfuta wasu ana ma biya activation code. Wanda duk da dai mu muna da original ɗin shi. So idan za ka yi amfani da wannan wanda nake amfani da shi, wannan mod ne kenan wannan ba a Play Store aka ɗauko shi ba kenan. Wanda komai za ka yi da shi, komai an baka dama ka yi aiki da shi. To zan ajiye maka link a description na wannan bidiyo, sai ka danna ka je ka sauke wannan ɗin. Bara ku gani. Na rufe data domin ku tabbatar da cewa abun offline yake aiki. So sai na buɗe shi kamar haka. Shi wannan Word ɗin kenan. Wanda kuke gani shine Microsoft Word ɗin wanda na yi amfani, wanda za mu yi amfani da shi a yanzu. Sai ka danna gurin plus ɗin nan. Sai ka kamar yadda na gaya muku, duk abin da kuka sani cewa akwai a wancan features ɗin na kwamfutar, to shi ma wannan ɗin yana da su. Komai kake buƙata ba abin da babu kamar yadda kuke gani. Abubuwan da suke a insert, drawer, layout, komai da kuka sani ina gaya muku babu abin da babu. A wannan insert ɗin za ka saka hoton kai ma za ka saka shape kamar yadda kuke gani, shape ne fiye da wa'inda suke a cikin PixelLab. Duk wani kalar icon da kuka sani na design, duk wani abu da kake buƙata na design, kawai ka kalla a can ɗin ka zo ka gwada a nan za ka iya komai. Kamar yadda na gaya muku, babu kalar abin da babu na design a cikin shi wannan softwares kenan, kuma za ku iya zuwa ku duba. Ka iya kallon bidiyon da yake cikin YouTube ɗin kuma ka zo ka gwada da na wannan nakan kenan na waya, kuma za ka iya komai kamar yadda aka yi shi kamar yadda kuke gani. So duk abin da kake buƙata inda dai na kwamfuta nan yake, to shi ma wannan ɗin haka yake. Kawai duk abin bambancin ƙalilan ne abin da za ka yi. Kamar yadda na gaya muku dai, sai dai wasu abubuwan ba za ku ji daɗin shi ba kamar a kwamfuta, amma duka tafiyar ɗaya ce. Ba shi da wani matuƙar, ba shi da wani wahala sosai saboda gabaki ɗaya a 'yan kwanaki in ka zauna ka maida hankalinka kana iya ka iya komai. Amma dai gaskiyar magana na kwamfuta ya fi daɗi domin an tsaro abun ne don kwamfuta, amma fa komai za ka iya yi da wayanka. Ok, na san za ku ji daɗin wannan application. Mun gode, mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba. Kada ku manta da yin like na wannan bidiyo domin mu sake kawo muku wani bidiyon irin wannan, ko kuma mu kawo muku yadda za ku yi design a wayar taku kamar haka ko kuma fiye da inda kuke tunani ma.